Malam, ina so na yi aure, na ce zan sa sayar da kadarata domin na yi aure, sai mamana ta ce bata yarda ba. Ko malam, idan ban yi auren nan ba akwai matsala, zan iya shiga mummunan hali. Malam, yaya zan yi? Ka nemo wani abu. Wato babarka ta baka shawara mai kyau. Idan ka sai da kadararka, ta kiwa kadarar nan za ta taimaka maka bayan auren. Shi aure ba wai sha'awa kaɗai ba ce, nauyi ne fa. Ku sha'awa kawai kuke duba, amma akwai nauyi. In ka auro matan nan, ciyar da ita, shayar da ita, tufatar da ita, kawo mata kayan kwalliya, kawo mata kayan tsafta, kula da lafiyarta, kula da iliminta, ba ta gidan zama, ba ta lokacin tattaunawa, a kula da mutuncinta da na iyayenta, duk fa ya dawo kanka. Kuma sannan ana tafiya, kana miji sai ka koma uba, kana uba sai ka koma kaka. Don baka shirya zama miji ba, to ka kana da matsala. Waye miji? To miji shine mai gida, mai mata, wanda kullum sai ya ci da ita, ko bishi bai ci ba. Kana nan sai ta samu ciki, sai ka fara tanadi na abin da za ka aje ma cikin nan. In ta haihu, to yanzu kuma ga ɗan nan, shi ma a bashi abinci, a ba uwarsa. Ana nan ana sai a sake samun wani cikin, sai ka zama uba, ka zama uba. To nan bai shirya ba, daga nan sai ya fara tsaki, sai ga yana nema tura ta gidansu. Don kuma ya tura ta gidansu, shi ma babanta yana da wata, sai a zo a ta bashi haƙuri, yana fushi, ana cewa ya riƙe ta, yana cewa zai koro ta, saboda bai shirya ba. So kafin ka zama miji sai ka tambaya, wai waye miji, waye ango? Yanzu wani da yana sa hula a gaban goshi, yana yin aure sai mai da ita baya. In ya ganka da hula a gaban goshi sai ce, "Kana da aure?" In ka ce a, sai ce, "To in kai za ta dawo nan." Shi a zatansa sa hula a gaban goshi. To mu ga ba jikoki gare mu muna sa hula a gaban goshi a karama. Kaga ashe wannan ba shine matsala ba. Su waye za su razana? Matasan? A gaskiya za a gaya musu ai kada mutum ya shiga abu daga baya ya zo ya saki, ko ya zo ya kori mace, ko bai san nauyin ba. Ƙara a firgita shi ya shigo a firgice. Na'am? Kada ya saki jiki. Allah shi kuma cikin rahamarsa zai kawo masa sauƙi in yayi saboda Allah. Amma kada ya ɗauka abu ne mai sauƙi. Nauyi ne aure, nauyi ne. Shi sa malamai suka kasa masu yin auren zuwa kashi nawa? Zuwa kashi biyar. Akwai wanda wajibi ya aure, akwai wanda haramun ya aure, akwai wanda mustahabi ya aure, akwai wanda makaruhi ya aure, akwai wanda ja'izi ya aure. Kuma duk sun ba da misali. Waye wajibi sai ya aure? Wanda yake da ƙarfin sha'awar da in bai aure ba zai iya lalata, amma yana da 'yar sana'a sama daidaiciya, sai ya je ya auren haka dai da ɗan buge-buge, ana ci da ita, ana bubbugawa, a tafi a haka a kare addini da mutunci. Wanda kuma haramun ya aure, in ya auren, na farko bai da lafiyar da zai iya gamsar da matar, na biyu bai da halin da zai iya ɗaukar nauyinta, da haka ba zai iya ɗaukar nauyinta ba, ba shi da ƙudura guda biyu: ƙudura na ɗaukar nauyin matar ta ɓangaren tattalin arziki da ƙudura ta ɓangaren lafiyar jiki. To wannan ya auri matar, ai kaga azabtar da ita zai, cutar da ita zai, kuma ƙarshe ma sai an kai gaban alƙali an raba auren. To kaga wannan ba fa'ida yayi. Mustahabbi ya aure, yana da hali, yana da iko, in ya auren zai ƙara masa kima, zai ƙara masa daraja, amma ko bai ba ba zai cutu ba, an so ya aure. Makaruhi ya aure, yana neman ilimi, yana karatu, yana kula da iyayensa, yana kaza, in ya aure duk zai rage masa waɗannan. To wannan sai ya aure, amma dai ba a soye ba. Ja'izi ya aure, wanda in ya auren da ya duka dai da auren da rashin auren duk dai suna tafiya a rayuwarsa, babu wani abu da zai cutu rashin yin auren, kuma karuwarsa a cikin auren sai dai raya sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to sai ya aure. Shi yasa za ku ga har littafi aka wallafa akan wasu mashahuran malamai da ba su yi aure ba, amma an fahimci bakin sunna ce ta sa ba su yi auren ba, ɗauke musu hankali neman ilimi da yaɗa shi yayi. Kamar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah bai aure ba. Kamar a Imamun Nawawi, ya zama baban kowa, kowane gida akwai Arba'un Hadis, akwai Riyadus Salihin, amma mai shi littafin bai aure ba. Al-Imamun Ɗabari, mai jibgegen tafsirin na wajen mujalladi 30 da taƙiƙinsa, har ya gama rayuwarsa a duniya Da ya yi tarihin Ɗabari mujalladai da yawa, ya yi tafsirin Ɗabari mujalladai da yawa, amma har ya koma ga Allah bai aure ba. Akwai wata malama Karima, tana cikin masu ruwayan Sahihul Bukhari, ta shekara 80 a duniya. Sahihul Bukhari nan daga cikin masu ruwaya ingantacce akwai nata. Malama ce, amma ta koma ga Allah ba ta yi aure ba. Shine aka tattara su da ma wasu malamai da yawa. Abu Gudda ya yi littafi mai suna Al'ulama'ul Uzzab allazina atharul ilma ala zawaj, wasu malamai gwagware waɗanda suka fifita yin ilimi da yada ilimi akan su yi aure. Ku kaga ashe kenan dole sai an maka bayani dalla dalla, an maka bita ta sati 6 ko a karantar da kai mai aure. In ba haka ba, muna shiga da jahilci, za a ta samun matsala. A karantar da matar me amarya, mecece mata aure, in kin je gida me zaki, in an yi aure me ake nufin an zama kenan. Wannan course din dole za mu ware shi. Yanzu muna nan muna tsara manhaja da Profesa Isa Yalwa zai zo maran Juma'a insha Allah. Muna tsara manhaja ta koyar da ma'aurata sati 6 kafin su yi aure. Haka nan gaba ba za a ƙara baka mata ba sai ka zo da certificate wanda muka yaye ka. Na? Muka ba da shaida ka ci maki kaza, ana iya baka aure. Kamar da sauran sana'o'in zaka shiga ana bukatan ka zo da certificate ɗinka, to haka aure ne ake shiga da ka. Rayuwarka gaba ɗaya fa ta canza an kai aure. Sunanka ya canza. Da ya sunanka kafin kai aure? Bayan kai aure ya sunanka? Kaga tunda rayuwarka aure zai canza maka rayuwa, ya canza maka suna, ya canza maka kamanni, ya canza maka komai, to wajibi ka san me ka shiga. Ka ai wani mujamala, ai maka wani ɓoye ɓoye, sai ka shigo ka ce amma na ai ni ba min bayani sosai ba. Wallahi bayani zai maka dalla dalla, mu nuna maka falalarsa da fa'idarsa da hikimarsa da nauyinsa da haƙoƙin da zai hau kanka in kai aure, da haƙoƙin ɗan da za a haifa maka. Ba za mu so kai ta haihuwa ‘ya'ya kana zubar da su a kan titi suna bara, ba sa zuwa makaranta, ba sa karatun addini, ba sa na zamani. In an magana ka ce ku haihu ku yi yawa, ku yawa na irin wannan yuyuyin. Annabi alaihi salatu wasalam zai ce mi yawan yuyuyu? Yawa yake so na tarbiyya, quantity da quality su tafi gaba ɗaya. Ga yawan ga ƙarko, amma ai yawan da ba ƙarko da haihuwa yuyuyu. Bahaushe ya ce ƙara a baka ɗaya ƙwaƙwara. To da haka ka lallashi babarka, ka jawo hankalinta. Kuma abin da ya sa ku ga iyaye mata suna da kishi, sai ka ga mutum yana wa babansa rowa, yana wa babarsa rowa, kuma sai ka ga ya ɗebi kaji ya je ya kai wa yarinyar da zai aura. Amma tun da yake bai taɓa kaiwa, za ka kai wa mace 20,000 tarena, amma ka ba babarka 5,000, wallahi ta sama albarka. Ka sai kaji biyar ka kai, ta ce sun yi kaɗan, ƙabarta an kawo mata 10, ka sai kaza ɗaya ka kawai babarka ta kwana tana samun albarka. Wani yake gaya mun, ya ce sun je aikin haji da iyayensu da matansu, suka sha wahala aikin hajjin nan sosai. Ƙarshe dai suka taho Jidda, suka je suka kama hotel. Dare yayi suka tafi nemo abinci, suka aje iyayensu a ɗaki, suka ta aje matansu a ɗaki, suka tafi suka dinga nema. Lokacin duk ba a dawo ba, an bubuɗe wajen abinci. Da kyar suka yi tafiyan kilomitoci da yawa, suka ɗan samu musu ɗan ruwa da ɗan lemo da ɗan kaza da ɗan kaza. Sai ɗan suna tafiya sai ya ce bari ka ga bambancin uwa da mata. Da suka yi suka kwankwasa wa matan, suka miƙa musu wannan ɗan abin da kuka samo kenan. Iya to wannan ya zai ishe mu? Suka ɗan yi surutun, suka karɓa, suka shiga ɗaki. Suna zuwa suka kwankwasa wa iyayen, suka ce yaran nan ba ku yi bacci ba a wannan daren, kuka fita kuka yi ta wahala haka. Yace to kaga bambancin uwa da mata. Su iyayen suna kun yi wahala a wannan dare, ku fita haka ku sha wahala, sannan Allah ya muku albarka. Suka karɓa suna ta godiya, waɗancan kuma sun karɓa suna cewa suna tsaki. To kai ka yadda yanzu yadda mata suke zuwa su kori uwa, a kori uwa, ka auro irin waɗannan matan marasa tarbiyya da za su ce wa uwarka virus, su ce ma uwarka corona, su ce ma uwarka COVID-19, su ce ma uwarka kaza, sai an nemi antivirus an kawar da ita.
Babaka, matarka ta zo tana ƙin babarka, tana koran babarka, tana hana ka kyautata babarka. Irin wannan matar za ka auro? To shi yasa uwa sai ta dage ta gan an sai da wannan abin an yi aure, to faɗan abin da za a dogara da shi wajen kula da ita fa ya tafi wajen waccan yar. Amma babarka ta san kana mata riko mai kyau, kana kula da ita, dan ka ce za ka yi aure, ita za ta shige gaba ma ta kawo ma matar. Sannan duk wanda yake da uwa, zan ba shi wata formula. Ka yi haƙuri da ita, amma za ta yi ma amfani. In za ka yi aure, kakka nemi matar sai ka zo ka samu babarka, ka ce, "Baba, nemo min mata, zan yi aure." Ka ba ta ta nemo. In kai sa'a za ka samu ɗayan uku. In kai mata haka, ka ba ta daraja, ka ba ta kima. Wata za ta ce, "A'a, ka je ka nemo wani, na yafe maka." To in ka nemo, sai ka gaya mata ‘yan wacce ka nemo, ta ji an saka ta a abin tun farko. Amma ka je ka kama neman aure, ta iwa ma ana zagin babaka a gurin, ko waɗanda suke faɗa da babaka ne, ko wanda suke gaba da babaka, ko wanda bisan darajar babaka ba. Tun daga yau ma baka ma gaya mata kana yi ba, kai ta kwashe kuɗinka kana kai wancan. Tun daga nan baba ta fara tsoronka, ta fara tsoron yadda zaka kawo. Amma in kai haƙuri ka ce, "Baba, zaɓo mun, in dai san irin wacce nake so, amma ki zaɓo mun," za ka kasa ta a wani tunani, za ta yi ta tunanin to wa za ta samo ma. Wallahi sai ta ƙure akwatu, za ta yi ta bincike, 'ya'yan dangi ne, 'ya'yan 'yan uwa ne, wane ne, wane ne, kuma za ta duba kai ma yanayinka. To wannan wacce uwa ta zaɓo, ko kuma in kai ka zaɓo, ka gabatar da ita ga babarka, shine mataki na biyu. In baka yarda babarka ta zaɓo ma ba, to ka gabatar da ita ga babarka: "Na samo mata, kin ganta, 'yan gidan wane wane ce, kin yarda in ci gaba da neman ta, neman aurenta?" Ka yi mata me? Ka ba ta daraja. In baka yarda ta nemo maka ba, to in ka nemo, ka nemi shawararta, ka nemi yardarta, ka gaya mata 'yan wace ce, kuma ka ce sai ta yarda za a ci gaba. To anan za ta san cewa lalle ko ta an yi auren nan, ba za ka karkata ga matarka ka zubar da wannan tsohuwar ba. Kuma ita ma matar in ta za ta san uwan nan tana da daraja, ba wacce za ta zo ta rena uwarka kuma a ci gaba da zama ba ne. Wallahi waɗannan abubuwan duk na sun faffaru ne kuma suna faruwa. Shi yasa kar ku yadda ku auro yaran da za su wulaƙanta.